Nazari akan al'amuran ci gaban ƙasashe na yau da kullum sun yi duba da irin ci gaban da Nijar take samu a halin yanzu, sun yi hasashen yadda Nijar za ta kasance nan da shekara ta 2050. A wannan lokaci dai masu hasashe sun sha yin hasashe daban-daban a yanda ƙasashe za su ringa samun ci gaba na yau da kullum a cikin ƙasashe, musamman ma idan aka yi duba da irin tattalin arziki da kuma yadda ake tafiyar da mulkin ƙasashe. A wannan lokaci sun yi duba irin ci gaban da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take samu, haka zalika sun yi hasashen cewa za ta zamo ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Afirka ko kuma kusa daga cikin kusoshi na cikin ƙasashen Afirka wanda suke da matuƙar ci gaba kuma wanda za su zamo tsarkakakkun ƙasashe kyawawa, wato cibiyoyin kasuwanci da cibiyoyin tafiyar da al'amura na cikin ƙasashen Afirka. Wannan ne ya sanya aka yi wani bincike na musamman inda aka yi wani zane yadda babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey, zai kasance a shekara ta 2050, wato nan da shekara 25 masu zuwa idan Allah ya yarda. Kowa ya sani da ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai tarin arziki a cikin ƙasar ta, wato sama da kuma ƙarƙashin ƙasa. Tana da abubuwa da dama wanda duniya take yayin su, kama daga arzikin ma'adanai da kuma wasu arzika daban-daban na cikin ƙasa. Baya da haka kuma ƙasar ta yi suna a cikin duniya, wato wajen noma abinci a cikin ƙasar, wanda dai yawancin abubuwan da ake nomawa a cikin ƙasar abubuwa ne wanda al'ummar ƙasar suke buƙata. Idan za a inganta noma a cikin ƙasar da kuma kasuwanci a cikin ƙasar, to ba shakka wannan hasashen nasu zai tabbata kamar yadda masu hasashen suka yi. Za ta zama babbar ƙasa wanda duk wasu kasuwanci na Afirka ita ce cibiyarsu. Haka zalika kuma za ta zamo ƙasa wanda za a ringa noma. Baya da haka kuma za ta zamo ƙasa mai kyakkyawan yanayi, wato kyakkyawa na yanayi, wato ta ɓangaren gine-gine irin na zamani da kuma al'amura na sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa na yau da kullum, musamman ma a ɓangaren zirga-zirga. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya sanya aka yi wannan hasashe, kuma ake kyautata zaton babu wani abu da zai gagara a wannan hasashen da aka yi. Sai dai ma a yanda masu hasashe suka yi, sun yi nuni da cewa to ba shakka hasashen da aka yi wannan abu zai tabbata har ma a samu fiye da wannan al'amari. Kowa ya sani yanda shugabannin ƙasar na ta Nijar suke da zumma da kuma ƙoƙari a fili da bayyane, wato a fili da ɓoye, yanda suke tafiyar da tsarin mulki a cikin ƙasar. Baya da haka kuma suna ɗaukar matakai ƙwarara wanda ƙasar za su amfani ƙasar a goben ƙasar. Yawanci ma idan kuka kula, matakan da shugabannin suke ɗauka a cikin ƙasar ba wai matakai ba ne wanda za su yi amfani a yanzu ba, matakai ne wanda za su yi aiki yau da kullum a cikin ƙasar. A cikin hasashen da aka yi, shugabannai da Turawa da Larabawa na ƙasashen duniya za su ringa fitowa daga cikin ƙasashensu domin su zo ziyara ta yawon buɗe ido, duba da yadda kyakkyawar ƙasar ta ginu. Baya da haka kuma za a ringa zauwa cikin ƙasar domin gudanar da kasuwanci na kai da kai, wato kam za a ringa zuba hannun jari a cikin ƙasar. Haka zalika kuma za a ringa samun abubuwa na musamman a cikin ƙasar. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi duba. Shin masu kallon mu da sauraron mu, kuna tunanin wannan abu zai tabbata ko kuma dai masu zane sun yi kuskure? Ni dai a nawa tunanin, na yi tunanin wannan abu zai faru insha Allahu, domin babu abin da ya gagara Allah, kuma shi Allah yana diba kyakkyawar zuciya ne, haka zalika kuma zai taimaki mai so ya aiki. Matsayinka na cikakken ɗan Nijar, shin kana ganin wannan abu zai iya kasantuwa ko kuma dai kana tunani akasin haka? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin comment section.